Ina jin ka.
Ita ko kawar kawan kanwata ce. Ba wani alaƙa tsakanin da ita. Ke da ni bari miki ƙarya ba kin ji. In kuma ba kya so ta sauka ne shikenan ba inda zan yi.
A kai ta dai wani waje ta kwana. Na fi so in ga ka tare da ni a cikin nan gidan kawai.
To shikenan za wanda za a yi zan ma anti Fatuwa in ce za ta zo can gidan ta kurin ta sauka ko?
To shikenan. Na gode mijina, ina alfahari da kai.
Eh mana tanga kin mallake na dole ki faɗa haka ai. Eh mana. Hello? Ina gajiya? Kin ji ni shiru ko? Eh wallahi Hajiya ne ba ta nan, ta tafi ƙauye. Eh ta je ƙauye ganin tsofaffi ba. Eh amma yanzu ba wani matsala, yanzu zan ma anti Fatuwa ya so gobe da safe sai in zo sai na kai ki tasha ko? Ki haƙuri ba. To shi kenan, na gode, sai da safe. Kai a gaskiya yau da zan shigo na ga kin share harabar tsakar gidan nan yayi kyau sosai.
Allah, ashe kana son tsafta.
Ke waye baya son tsafta to?
Tunda kana son tsafta ya ka ɗau tsintsiya ka je ka share min cikin gida.
Eh ban ji abin da kika faɗa ba.
Na ce ka ɗau tsintsiya ka je ka share min cikin gida.
Ok, in ɗauki ɗan share miki cikin gida? Ok, to shikenan bari in je in yi shara. Sannu. Ha. Ke lafiya me ya faru ba ki kwanta ki yi bacci ba ne?
Ba lafiya.
Ba lafiya ba to me ya faru?
Ba komai.
Ce kuma ba lafiya ba kuma kin ce ba komai.
Ba komai.
To kuma kya zo ki kwanta ba ki kashe wuta ba, ki je ki kashe wuta mana.
Amma gaskiya ina son gaya miki cewa kin yi dacen miji. Wai a ce miji ne zai baka jalin kuɗi kuma ya amince maka ka yi sana'a, sannan kuma ya ringa baka kuɗin cefane? Gaskiya malamin ki ya cancanci yabo. Wannan malamin ya kamata a ce kin biya shi raƙumi ne ba saniya ba.
Sai dai zaɓi abin da kike so. Ki tabbata wannan ƙarshen watan kin kawo min kuɗi na.
Ba komai, da an biya malamai kuɗi za ki ga saƙon.
To shi kenan.
Amma wannan lesin ya gara zan ƙara aure ai da na siya na aji.
Ka siya mana ka ajiye, ka san gobe me zai faru.
Amma da ba da haka ba ai da na siya. Dan na san ko na siya ma sacewa za a yi, shi sa ba zan siya ba.
Gaskiya ne fa, amma ban san kana da ɓarayi a nan gidan ba.
Ba za ki sani ba amma ni na sani akwai ɓarayi a cikin gidan da sosai yana gaya miki. Ha ta.
Ɓarayi. To wallahi tallahi na rantse idan har na duba abuna ban gani ba kai na sani, ban san wani ɓarawo ba.
Aka ji gaji?
Eh haka na ce.
Ko?
Eh mana.
To yayi daidai.
Amma wannan les ɗin yana da kyau, ka siya min mana.
A wurin wa?
A gurin mai siyarwa.
To gaskiya ni yanzu dai ban da wani kuɗi gaskiya.
Gaskiya wallahi sai ka siya min, in ya so ko bashi ne ka ɗauka, in ka samu kuɗin ka bani.
Wai wannan wai wani irin wai mulkin mallaka ne? Eh, na ce miki ban da kuɗi ko?
Oh, saboda ana siyarwa a cikin gida shi yasa ba ka siya min ɗinka ba?
Ba haka aka ce ba, ni dai na ce dai baran siya ba gaskiya ban da kuɗi.
Hello? Hello? Mansur? Mansur? Wani Mansur? Kana ina?
Ne nake baka labari wanda suka zauna tare da marigayi a Sudan. Lokacin da marigayi ya je can gurinsa ya sauka, shine ya kira ni ya ce min zai zo gobe.
Masu ɗin da ke bani labari yana koya muku ma.
Ai, amma ƙwaƙwalwarka tana da kyau.
Ko?
Kyanka police ko CID. Ka ƙoshi ko a ƙaro ma?
Haba, sai ka ce wata ke? Na yi mamakin irin kuɗin da mijin nan naki ke da shi. Kin yi sa'in samun miji.
Habar sona, habar sona, habar sona, habar sona.
Allah ko?
Kin san mawuyacin abu ne a irin wannan lokacin mace samu miji, saboda yadda maza suke da masifar tsada.
Ba wani maza ne suke tsada.
Ke kuma ga Allah ya yi ki mace mai sa'a. Kina da sa'an samun masu son ki da gaskiya, waɗanda za su iya salwantar da duk abin da suka mallaka ba tare da sun yi shayin hakan ba. Na zo in tafi da ke ne mu je mu aure, saboda baki dace da kowa ba sai ni. Na fi kowa son ki. Na fi kowa azabtuwa da raɗaɗin son ki. Ba na buƙatar shamakin wani. Ki sa shi ya sake ki.
Muna da shamaki Mansur, yanzu ni mata aure ce, saɓani a da.
Ke ba matar aure ba ce, ke tawa ce. Shi ne kawai abin da na sani.
If I catch this guy, wallahi, you go know say.
Makarantar ƙauye.
Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zan duke ka. Kin ga ni muguwa ce.
Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin, wato Makarantar Ƙauye.
Me yasa za ka riƙa mana magana kafirci a nan?
Ranka daɗe, I say nothing to say.
Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba.
Makarantar Ƙauye.
Wane ne zai iya rubuta wannan A? Oya ki zo. Ke da hankali ki haka ni na rubuta na. Hai! Chineke God. Na sai ki faɗa sunan kare da turanci.
Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare.
Shut up!
1, 2, 1, 2, kick it.
Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka sin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar Ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iyayi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar Ƙauye.
Idan na je gida ban sami masu a wurin. To, wallahi ke ki tabbata sai ki mutu.
Yawwa, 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 ku tsaya. Lalacen ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin.
Makarantar Ƙauye. Wannan shiri ya haɗa da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yaɗo Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, don kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai ba da umarni Hajiya Fatima Lamat, ba da umarni Dukko Yakubu. Makarantar Ƙauye yana nan tafe.
Ni ba taka bace, na zama ta waninka. Me yasa da ka je ka zauna baka dawo ba?
Idan na je na gidawa, akan me zan dawo lokacin dawowa na bai ba? Kin san irin halin da na shiga ko akan ki? Kin san irin azabtuwar da ne da ɗan soyayyar ki? Na wahala, na wulaƙanta, na ta gayyara. Na zama bako a cikin gidanmu, bako a wajen ƙannena, bako a wajen babata. Amma duk ke baki nuna ba kika je kika yi aure. Me yasa za ki aure?
Bayan kin san komai daren daɗewa inda ina duniyar nan dole zan dawo miki.
Kai haƙuri ka fahimci abin da nake nufi. Son ka yana cikin zuciyata daren, ba abin da isa ya cire ka daga cikin zuciyata.
Yi mutu! Ke tawa ce, tawa ni kaɗai, shi ne kawai abin da na sani, ko ba haka ba ne? Za ki bi ni mu tafi, za ki bi ni mu tafi Farida. Za mu tafi inda babu wanda zai damu. Zan daina duk wani abu da nake na laifi. Na samu kuɗi mai yawa.
Yau a wani hotel ka sauka ne?
A nan kurmin mashi na sauka. Mashkala Hotel.
Ok, mashkala? Wannan da kyau, ba laifi.
Me yasa baka sauka a gidansu Baffa ba?
Can na fara zuwa. Kin san ɗansa Salisu ya yi aure. Kuma inda muke zama nan ya tare da iyalin shi. Wannan shi yasa dole sai da na kama hotel.
To, amma akwai tsada.
Ni kuma akwai kuɗi. Ko kin manta ne?
To me zai hana ka zo ka zauna a nan tun ka ga mu muna da enough space sosai. Muna da guest toilet a wajen nan, ba kowa a ciki.
No. Ba zan zo in takura wa rayuwar masoya ba. Don ko in ni ne ba zan yadda ba.
Amma dai ka san kai daban mu daban, ko ba haka ba?
Kai dai daban. Mu daban. Ina nufin kai kaɗai kai representing iyalinka. Ni kuma da dalilin ita. Kun gane ai.
To, sarkin laulayin magana.
So kar ka tsaya kana ɓata mana lokaci. Kurin ka yadda ka amince ka zama ɗaya daga cikin makwai.
Ka yadda ko baka yadda ba?
Ban yarda ba. Ba kuma zan yarda ba.
Shikenan, na yi fushi. Tunda ba za ka.
Abar sona, abar sona.
To ka gani ka sa gwandi ta fushi ku.
Ku yi haƙuri. Wata rana idan na zo zan sauka. To shi ke.
Za ka tafi?
Ni zan koma.
Ina ba bari shiga cikin fito ina.
Kar ka min haka, kar ka tafi ka bar ni bayan ka zo.
Na ce ba zan zauna ba, ba kuma zan ƙara zuwa gidanki ba.
Masoyina, ban kwana kake raina bai so ba.
Idan har da gaske kina so na, to ina jiran wayanki gobe da misalin ƙarfe 12 na rana.
Sona, abar sona.
Wai da gaske kike dan Allah?
A da wasa nake. Amma ban hana ka kula kowa ba.
Ban yi miki alƙawari ba, amma zan yi ƙoƙari ganin cewa ban kula kowa ba. Kwantar da hankalinki, kamar kin kashe. Zan yi abin da kike so ganin cewa ban kula kowa ba insha Allah.
Ba magana ka kula kowa ba, amma ina so ka sani ina nan tare da kai komai daren daɗewa.
Zan zo in ɗauke ki in ɓoye ki, ta yadda babu wanda zai ƙara ganin ki. Mu je mu ɗauki hoto. Hoton da zai dinga tuna min ki a duk lokacin da bana tare da ke.
Wa zan ɗauki hoto da ku. Amma dai ba haka aka so ba. Zan dai taimaka maka. Amma sai na canza kaya.
Ko? Shikenan ba matsala mu ƙara.
Abar sona, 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 abar sona.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau. Yawa. Wai, Umma, yau me za mu ci ne?